Kallon kawai zamantakewa da muka yi da shi da ba rashin mutunci ya haɗa mu ba. To bai kamata a ce rashin mutunci ya raba mu ba. So wanda yasa ko da na ga ya turo min saƙon cin mutunci, da na tashi maida mai, ban maida mai da zafi irin yadda yake tunani ba. To amma tun da dai kaga ya kai kotu, wala Allah yana da wasu dalilan shi da yasa ya kai ni kotu. Ni da ya kamata, ni da ya ɓata lokaci lalatawa aiki, ya ki zuwa aiki na. Ban ji haushi bai turo min text, a text ɗinsa akwai cin mutunci. Ban ji haushi na kai shi kotu ba. Sai shi ya kai ni kotu. To kaga wala Allah yana da wani dalilan sa na yin hakan. Shi kadai ya san dalilin.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Hannatu Bashir take wato yin raddi a game da ƙarar da Ali Nuhu ya kai ta. Rikicin da ya ɓarke ne bisa ga yanayin yadda ita Hannatu ta ɗauki Ali Nuhu aiki akan za su yi wani shirin fim. A zantukan da take yi da kuma batutuwa na nuna cewa ya sa ta asara, duba da yanayin yadda ta kama hotel ta tara 'yan aiki. Aka gayyaci Ali Nuhu ya zo gurin, shi kuma ya ƙi zuwa, inda ya tafka mata, ya sa ta tafka asara. Hakan ya ɓata mata rai, amma duba da haka ta yi shiru ta yi haƙuri. Shi kuma Ali Nuhu sai ya kai ta ƙara kotu, amma kuma wal'alla akwai wani abu a ƙasa da ita ma ta yi masa, dalilin da ya sa ya kai ta ƙara kotu. Hakan ya biyo baya ne duba da yanayin yadda ake ciki a yanzu. Bari in kunna muku ku ji daga bakinta. Kada ku manta ku sharing na wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, inda za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban.
Jarumar fina-finan Hausa Hannatu Bashir ta zargi jarumi Ali Nuhu da cin mutuncinta amsar da ya mayar mata na saƙon karta kwana. Ta ce duk da saƙon cin mutunci da jarumin ya tura mata, amma hakan bai sa ta ɗauki mataki a kansa ba. Ta ce a maganganun da ta tura wa Ali Nuhu babu cin mutunci ko kaɗan. Hannatu Bashir ta ce ba ta da masaniya ko akwai wani abu a ransa wanda ya sa ya kai ta kotu, amma ita iya saninta ba su da wata matsala ta rashin jituwa a tsakaninsu.
Ina kallon kawai zamantakewa da muka yi da shi da ba rashin mutunci ya haɗa mu ba. To bai kamata a ce rashin mutunci ya raba mu ba. So wanda yasa ko da na ga ya turo min saƙon cin mutunci, da na tashi maida mai, ban maida mai da zafi irin yadda yake tunani ba. To amma tun da dai kaga ya kai kotu, wala Allah yana da wasu dalilan shi da yasa ya kai ni kotu. Ni da ya kamata, ni da ya ɓata lokaci lalatawa aiki, ya ki zuwa aiki na. Ban ji haushi bai turo min text, a text ɗinsa akwai cin mutunci. Ban ji haushi na kai shi kotu ba. Sai shi ya kai ni kotu. To kaga wala Allah yana da wani dalilan sa na yin hakan. Shi kadai ya san dalilin.
Hannatu Bashir ta ƙara da cewa alkawarin da jarumin ya yi mata na fitowa a cikin fim ɗin nata ne ya sanya ta dakatar da aikin fim ɗin a lokuta daban-daban.
Ko shi yanzu ka tambaye shi yanzu a 2020 nawa muke, a 2022 ba, ka tambaye shi daga aikin da ya fara daga farkon shekara zuwa zai kawo maka agreement na mutum ɗaya dan kayan wanda ya fim da shi ya rubuta mai a takarda, ba ma yi. Idan yana da shi kuma ya kawo, ba shi da shi. Mu da ma abin da muka saba kayan mu yi magana da jarumi a waya, mu kai maka script idan muna nan, ga fim ɗina ka karanta, in ka karanta ka ga za ka yi aiki, wancan na ga labarin ya mun, zan yi aiki, eh to za mu yi aiki ranar kaza ga wata. Ni agreement shi ne agreement ɗin mu a baki, ba ma yin shi a rubuce, magana ta domin Allah. Duk da mun san a ka'idance dama ya kamata mu dinga yin shi a rubuce, amma muna kallon kanmu mun riga mun zama ɗaya, wanda yasa ba mu damu da yin rubutu a takarda ba, kawai muna yin sa ne a baki.
A makon da muke ban kwana da shi ne Ali Nuhu ya kai karar Hannatu Bashir kotu bisa zargin ta ci masa mutunci a saƙon karta kwana da ta aike masa. Tun da fari dai Hannatu, wacce mai shirya fina-finai ce, ta yi yarjejeniya da Ali Nuhu domin fitowa a aikin wani fim ɗinta, amma ya saba alkawari har sau biyu, wanda hakan ya haddasa tsaiko a aikin fim ɗin. Hakan ya sa jarumar ta aike masa sako a waya don nuna takaicinta kan abin da take zargin jarumin da aikata mata. Sai dai mun yi ƙoƙarin jin ta bakin jarumi Ali Nuhu, amma har kawo haɗa wannan rahoto bai ɗauki kiran waya ko dawo da amsar saƙon da muka aike masa ba. Aminu Abdullahi Ibrahim, Premier Radio.
Da fatan kun ji irin rahotanni da kuma zantuka da batutuwa da ke faruwa daga bakin reporter. Ita Hannatun dai, duba ga yanayin yadda masoya suke gani da kuma wato maƙiya, Hannatu ta yi namijin ƙoƙari. Ita ce mace ta farko da ta fara ƙalubalantar wato shi jarumi Ali Nuhun, duba da yanayin yadda ake girmama sa a masana'antar Kannywood ɗin. Amma aka ta bushe ido wato ta fuskance shi. Hakan na nuna cewa ta san dalilin hakkinta, sannan kuma ta san right ɗinta a game da yadda duk mutumin da ya zalunce ta ko ya ƙoƙarin cutanta ba za ta bari ba, inda ita ma ta ce za ta ƙalubalance shi wato a zaman kotun su buga, sannan kuma duk mai nasara ya yi nasara. Amma menene ra'ayinku a game da wannan? Shin kuna ganin a matsayinta na ƙarama shi kuma babba, kamata ya yi ta zo ta ba shi haƙuri a sasanta, ko kuma a je a yi zaman kotun? Wannan batutuwa da kuma zantuka ya karaɗe kafafen sada zumunta, inda kowa yake ta tattaunawa sannan kuma da faɗin albarkacin bakinsa. Muna roƙon Allah ya ci gaba da ba wa ƙasarmu zaman lafiya.
Allah kuma ya kyautata ƙarshen mu. Kada ku manta ku yi sharing na wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.